Daga cikin mafarkai wanda ake yawan yin su kuma ake yawan yi min tambaya akai, akwai mafarkin sallar Juma'a. To a wannan bidiyo za mu yi magana akan mafarkin sallar Juma'a da kai mafarki kuma kai ne limamin Juma'ar, ko da kuwa a fili kai ba limami ba ne, ta yiwu ko salawatul hamsu ma baka limanci, amma kuma sai kai mafarki ga ka kana limanci a ranar Juma'a, da kuma yin alwala don yin sallar Juma'a, da kuma yin huɗuba ranar Juma'a. Wani ma zai yi mafarki ga Juma'a ta kuɓuce mishi, da kuma yin mafarki gashi kana yin sallar Juma'a a harami na Makka. To wannan duka insha Allah a cikin wannan ɗan taƙaitaccen bidiyo za a ji taƙaitattun bayani akan haka. Muna farawa da bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akwai wata baiwa Allah da nake cigiya, idan ta sami wannan bidiyo, Allah ya sa ta sami wannan bidiyo, wato Hajiya Adama kenan. Idan ta sami wannan bidiyo, to da Allah ta mun text message, akwai saƙonta kuma lambobin nata, lambar ta kuɓuce sakamakon lokacin da muke wayan da ita wayoyi suna ta shigowa, saboda haka da aka sauka na rasa wacce ce namba. To Allah ya sa in wannan bidiyo ya same ta, to da Allah ta mun message ta ce ita ce. Shi mafarkin sallar Juma'a yana nuni a bisa samun yayewa da samun arziki cikakke da kuma haɗuwa akan aikin alhairi. Haɗuwa akan aikin alhairi. Saboda haka wannan duka bayanai ne na sallar Juma'a, kamar yadda Ibnu Sirina rahimahullah ya faɗa. Sallar Juma'a tana nuni a bisa yayewar damuwa, kuma sallar Juma'a takan yi nuni a bisa tafiya mai albarka. Kenan wanda yake da damuwa ya mafarki yana sallar Juma'a, to ana mai bishara damuwarsa za ta gushe. Shi kuma wanda zai yi tafiya, ta yiwu yana ta tantama wannan tafiyar ya alherinta ko ba alherinta ba, sai kai mafarkin sallar Juma'a, to ana gaya maka wannan alheri akwai albarka. Idan kasuwanci zaka yi, zaka samo riba, zaka samo amfani. Sama kamar yadda kuma mafarkin sallar Juma'a yakan yi nuni a bisa haɗin kai, wato abubuwa da suka rarraba mutane ko da suka rarraba ko kai ya rarrabu akan wani al'amari, ana so ya haɗu, sai aka yi mafarki ɗaya daga cikin mutanen da suka rarrabu ya mafarkin sallar Juma'a, to bishara ce da cewan za a samu Juma'a. Wanda yake cikin ƙunci za a samu haɗin kai, wanda kuma yake cikin ƙunci sai mafarkin sallar Juma'a, to ana ba shi haƙuri, ana lallasarsa cewa wannan ƙuncin zai gushe, ba za ka tabbata a cikinsa ba, sauƙi yana nan tafe da izinin Allah. Wani kuma in yayi mafarkin sallar Juma'a, ana gaya mai za a ɗora mar wani muƙami ne, za a bashi wani aiki ne, amma zai samu nasara a ciki. Za a bashi, ta yiwu appointment za a bashi, za a naɗa shi commissioner, za a naɗa shi special adviser, za a naɗa shi minista, za a naɗa shi ko director a wata ma'aikata ko wani abu makamantan wannan. Kuma ana gaya mai wannan muƙamin in an naɗa shi kuma zai yi nasara insha Allah. Kamar yadda ɗalibi da yake karatu undergraduate yana neman ya samu digiri ne, yayi mafarkin sallar Juma'a, to ana gaya mai zai cimma burinsa. A'a, undergraduate yayi digiri amma yana so ya samu aiki, yana ta addu'a, yayi mafarkin sallar Juma'a, ana gaya mai zai sami wato aiki. Shi kuma wanda yake wato postgraduate sama kenan, masters, PhD, shi ma yana yi yayi mafarkin sallar Juma'a yayi ta, to ana gaya mai zai cimma nasara a wannan wato research nasa, kuma zai sami wannan daraja. Da shauran duk wanda yake so ya cimma wani burinsa, wata kuma addu'a take ta samu aure, tayi mafarkin Juma'a, ana gaya mata zata sami miji ne insha Allah. Kamar yadda sallar Juma'a takan yi bishara a bisa samun istiƙama a cikin addini da kuma samun ƙaruwar ni'ima.
Saboda haka wanda ya mafarki yana yin sallar Juma'a a cikin masallaci tare da mutane, hakan yana nuni za su haɗu da mutane kan aikin wani alkhairi haka. Sannan kuma yana ba da labari, wani yana cikin kyakkyawan hali, to yana cikin komai normal, al'amura suna gudana mai dai, sai mafarkin sallar Juma'a, to ana gaya mai zai daɗa shiga next level, wato abubuwan za su ƙara haɓaka, za su ƙara sauyawa, zai ƙara samun ci gaba. Kamar yadda sallar Juma'a tana yin nuni a bacci a bisa farin ciki, a halartar munasabobi masu sa farin ciki irin su suna, biki, ɗaurin aure da makamantansu. To shi kuma limanci a Juma'a yana nuni kai mutum ne mai umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Wani kuma a'a, za a bashi alƙalanci, wani kuma za a bashi hukunci ne a tsakanin mutane haka. Da haka ala ayyi halin, wani kuma sarauta zai samu, wani kuma gwamna zai zama, ko za a bashi muƙami a gwamnati. Haka limancin Juma'a yake nunawa. Saboda haka ita kuma alwala dan yin sallar Juma'a yana nuni a bisa biyan buƙatu ga musamman ga mutane masu muƙamai, manyan muƙamai kenan a ƙasa. Su alwala ta ran Juma'a su fara ta su gama ta, kana minista ko kana gwamna ko kana candidate na wata jam'iyya, ɗan takara, to kana yawan yin mafarkin sallar alwalar Juma'a ka kammala ta, to ana cewa zaka samu nasara, abin da kake so ka cimma na zaɓe ko na gwamnati zaka samu wannan. Ba a so dai a kasa ƙarasawa idan an fara. Eh, ana so a ga an gama, kamar yadda shi ma limancin sallar Juma'ar kana yi ba a so a ga ka yanke baka ƙarasa ba. Kamar yadda huɗubar Juma'a take nuni ita kuma a bisa tsarki, kaga kana huɗuba, tsarki, tuba zuwa ga Allah, kai tana nuni a bisa tsawon rai ma. Eh, kamar yadda tana nuni a bisa farin ciki, kamar yadda tana nuni a bisa wanda kyakkyawa da hani da mummuna. Amma ita ma ba a so a ga ka katse ta, an fi so ita ma a ga ka gama ta. To sannan mafarkin Juma'a ta kuɓuce maka, wannan ba a son sa kwata-kwata. Eh, a ga Juma'a ta kuɓuce maka ba a son haka kwata-kwata, sai a ce maka kayi addu'a. Eh, kayi addu'a. Saboda haka ko da da gangan ko kuma ba da gangan ba, eh, ba a so. Eh, saboda haka sannan sauraron kiran sallar Juma'a, wannan yana nuni a bisa kusanci da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Eh, saboda haka yin sallar Juma'a a haramin Makka yana nuni a bisa imani da gaskiyar niyya da samun aminci, kamar yadda wato Malam Ibnu Sirina kenan rahimahullah ya fassara yin sallar Juma'a a haramin Makka. Ba a son yin sallar Juma'a a ranar da ba Juma'a ba. Kaga kana Juma'a kuma a mafarkin a nuna maka ranar ba ta Juma'a bace, shi ma wannan mafarki ba a son sa, sai a yi addu'a. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.